Don haka kai ma idan kunci ya dame ka, ko da na duniyan ne, akwai wanda shi yana da raunin zuciya, ya nemi aiki bai samu ba, sai jini ya tashi. Ya nemi wani abu na sarauta ko na mulki ko na abu na siyasa bai samu ba, sai hankali ya tashi. Ya ƙwalla Faransa akan zai samu wani abu, ya yi tsammani tabbas Allah zai bashi, sai zama kamar alkawari suka yi da Allah. Don haka tunda bai samu ba yana jin bakin ciki dai, ba zai iya cewa Allah ransa ya ɓaci ba ne, amma lisanul hal ya nuna kamar ransa, kamar dama alkawari suka yi. Saboda ai na roƙa bai ban ba, na yi sadaka, na yi kaza, ya aka yi bai ban ba, a halattu malam lubada. Mutane masu irin wannan, ku koma ga Allah. Fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin. Wallahi ka rage wa kanka bakin ciki, zaka mutu da wannan bakin cikin, kuma wallahi zaka mutu wani yana kan kujerar. Kuma duk abin da kake tsammani da zaka yi, wani zai yi, kuma kana can kai kuma kana haɗuwa da mala'ika, kuma zaka tafi. Da kar ka bar wannan duniya ta sa ta shagaltar da kai har ka manta da abin da Allah ya ɗora maka wai saboda wani bakin ciki. Idan kuma wani abu ya dame ka na bakin ciki, to sake komawa ga Allah, shine yawan tasbihi da kuma yawan sallah. Sallah tana maganin damuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama duk lokacin da wata damuwa ta dame shi, wani mummunan labari ya zo akan maganar security, wani abu ya dame shi na tsananin talauci, wani abu ya dame shi na duk irin waɗannan, kawai sai ya shiga masallaci sai ya fara sallah har Allah ya kawo faraj. Shine ma'anar wasta'inu bis sabri was sala, ya ayyuhal ladina amanu sta'inu bis sabri was sala. Ana fahimtar wannan? Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Allah ya ce ka bauta wa Ubangijinka har yaqini ya zo maka. Wannan ayar tana nufi mutum zai ci gaba da bauta wa Allah ne har sai ran da ya ga mala'ika. Ka ci gaba da bautar Allah sai mala'ika ya zo ya ce ku tafi, sai ka bi shi. Amma kar ka yarda mala'ika ya zo ya same ka ba kana cikin wa'budu rabbaka ba. Shine ma'anar ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kar ka yarda ka mutu sai kana cikin addini. Kuma akan wannan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Tun daga ranar da Allah ya fara masa wahayi har zuwa lokacin da ya ga mala'ika, yana tare da Allah. Kar ka yarda wani lokaci tarfata ain ka rabu da Allah ko ka daina bautar Allah. Ibn Kathir, Allah ya masa rahama, ya ce wannan aya tana nuna cewa da Allah ya ce wa kun minas sajidina wa abud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, ya haɗa sallah da mutuwa. Ya ce ya nuna cewa ba yadda za a yi ka daina sallah